A ci gaba da kawo muku abubuwan da yake faruwa a Gabas ta Tsakiya, musamman fafatawa da ake yi tsakanin ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran da kuma ƙasar Amurka da ƙasar mamaya. A wannan lokaci, insha Allahu, za mu kawo muku sabon update akan abubuwan da yake faruwa, wanda insha Allahu za a ji bayanai daga bakin masu kawo mana rahotanni akan al'amuran da yau da kullum da ya shafi Gabas ta Tsakiya da sauran wasu ƙasashe. Sannan baya ga haka, za a ji labarin da Amurka take so ta bankaɗo game da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Sannan za a ji yacca Dr. Bawa Ƙadiri ya aika saƙon gaggawa zuwa ga gwamnan jihar Neja da take Najeriya a kan 'yan ta'adda da suke ƙoƙarin mamaye wasu garuruwa a jihar Neja. Insha Allahu duk ku biyo mu yanzu don jin waɗannan bayanai.
A san zuwa yanzu mutane da dama suna da bayani game da USS Lincoln, wato aircraft carrier da ta kai wajen tsawon wata 9 a yankin Middle East, wanda ana maganan ta kai kwanaki sama da 200 ba tare da communication ba. Ba su da wadatattun communication, abinci ba mai gina jiki ba, welfare ɗinsu. So har ya kai matakin da kwakwalensu ya samu matsala, wasu daga cikinsu mental health ɗinsu ya samu problem. A cikinsu akwai guda 30 da suka yi yunkurin fadawa ruwa kawai, sun gwammaci su fada kawai su mutu ma ya fi musu saboda irin rayuwar da suka tsinci kansu a wannan wurin. Amma shugaba Donald Trump ya ki amincewa, ya ce wannan maganar soki burutsu ne. Amma abu da zai baka mamaki, tuni suka ɗauko USS George Washington, tana Pacific can wurin Taiwan. An ɗago ta, za ta zo ta replacing. Me yasa idan ƙarya ne, me yasa kuka ɗago wancan jirgin ta zo, sai wannan afrin a sake ta ta koma gida? Wannan ya tabbatar maka irin kalubalen da suke fuskanta. Idan ba ku manta ba, a farko na wallafa muku cewa Iran tana so ta ɗanɗana ma ƙasashen Gulf, wato Arab countries ɗin nan, su daina bari ana amfani da military bases su. Har wasu suke cewa to ko ba a yi amfani da military base ba za a kai hari. Za a kai hari through aircraft carrier ne. Aircraft carrier da ya kai kwana 200 yana samun matsalan communication da Washington, ya kai kwana 200 yana samun fuskantar matsalan abincin ci, ya kai kwana 200 mutanen gaba ɗaya fatigue ya kama su, kwakwalensu ya samu problem. Ta yaya kake expecting cewa jirgi aircraft carrier da yake da wannan matsalolin wai zai yaki Iran cikin wadata idan ba goyon bayan kasashen Middle East, idan ba wannan military bases? Na gama in ka cire wannan military bases da Iran ta rika striking ta cikin kasashen Larabawa, Amurka da tuni ta jima da komawa. Kuma abin da zai baka takaici, bayan kasashen Gulf nan sun ba da filin su, su suka gina military bases din da kuɗin su, su suke funding yakin, maintenance din da aka gama ruguza su, yakin nan da ya dawo su suka sake biyan kuɗi aka gyara. Abin da zai baka takaici kenan, da ka san bindiga aka saka musu akai. Wani irin abin takaici. So na ji daɗin bayanan nan, haka ya tabbatar maka da cewa sojojin Amurka yana daga cikin dalilan da ya sa su zuba sojoji a ƙasar nan bari ba. Wato in akwai wani number one dabara da Iran ta yi ma yakin nan, shine a tashin farko ta fara striking wa'annan military bases da yake cikin Gulf da su Saudi Arabia da su Qatar ne. Ba abin da ta yi na lissafi da ya kai wannan. Wallahi da ta ce saboda tana ba ta son ta kai hari cikin kasashen Gulf saboda kar a ce tana attacking musulmai, da ta biya maganar wasu da ake cewa wasu na attacking kasashen musulmai sun bari, da ta biye, da ita ne a rana. Shi sa ba ko da yaushe ne opinion ɗin mutane it matters ba. As far as ka san abin da kake daidai ne, kai ake cutarwa. Idan ka biye wa mutane, za su kai ka su baro ka. Rashin biye wa sauran al'ummar duniya da Iran ba ta yi wata ɗau matakin da ya kamata, shi yasa yanzu gaskiyan ya bayyana, aka gane cewa ga abin da ya kamata tun farko ta yi kuma ta yi. Na ji daɗin faruwar wani abubuwan. Wanda ya ce wai news ina I'm being biased, it's not like I'm being biased. Ko da ina son Iran ta yi nasara, hakan baya nufin zan je in kago wani labari wanda ba shi ba in zo in faɗa don in faranta muku rai. A'a, abin nan daidai yake faruwa, dole shi zan zo in faɗa. Kuma reason da yasa da ga kamar ina siding Iran, saboda bare yiwu ne ana zalunta, an zalunce su ne ma. Kama an cuce mutanen nan, an sa musu takunkumi, kun zo kun yaƙe su, me kuke so da su? So zalunci muke yaƙa. Ko yau da ka gani nan, ba ina duk ƙasan da ko ba da Iran bane, ko da Rasha ne yau, ko da China ne aka mata kai, ko Saudi Arabia ne aka mata abin da aka ma Iran, still zan support Saudi Arabia. Ka gane lissafin? Allah ya taimake mu, Allah ya samu dace. Wato Washington tana duba yiwuwar janye dakarunta daga yankin Middle East, wato military bases ɗin Amurka da yake yankin Middle East kenan. Amurka tana duba yiwuwar janye shi, wanda yana daga cikin kudirin da Iran ta bayyana akan cewa idan har ana ma son su waiwaye Amurka ko kuma su buɗe Strait of Hormuz da niyan tattaunawa ko wani abu, Amurka sai ta janye military bases ɗinta daga yankin Middle East, ta janye duka dakarunta akan ruwa. Iran ta fahimci cewa environment din yanzu very calm ne, yanzu za a iya tattauna wasu sulhu ko na makamanci haka. As far as wannan ba su ba, bara ma su saurari Amurka ba. So a tattaunawa sirri da yake fitowa daga Washington a maganan cewa Amurka tana duba yiwuwar janye dakarunta, amma tana maganan wai za ta rage yawan su ne. Amma ka gane, terms ne suke so su yi amfani domin 'yan kasan su kar su ga gazawansu, sai suka amfani da cewa suna duba yiwuwar ragewa, amma a zahirin gaskiya janyewa ne. Ka gane, janyewa ne. Kuma wani abu da na daɗa fahimta shine ba magana ne na wai Amurka tana so ko ba ta so, magana ne na su waye dama suke ɗauka ɗawai na military bases ɗin nan. Shin za su ci gaba da kashe kuɗaɗen su kamar su Saudi Arabia, su Qatar, su Dubai, UAE, za su ci gaba da kashe kuɗaɗen su wurin maintenance military base ɗin da in yaƙi ya tashi ba zai iya ba su kariya ba? So idan suka ce su ba za su ci gaba da sponsoring wannan military bases din ba, Amurka tana da kuɗin da za ta ci gaba da yi, duba da yadda bashin ɗinta ya hitting $40 trillion? Duk duniya ba wanda suka kai su yawan bashi. Da wayannan project da yake kansu, shin za su amince su ci gaba da maintaining wayannan military bases din, wanda dama kuma menene ginshikin military bases ɗin nan? Kuɗi, mai, investment ɗinsu ne a wannan wurin. Sun zuba kamfanoni, suna karɓan mai a arha a wurin Saudi Arabia da abubuwa makamantan haka, da sunan suna ba da protection. A yanzu kuma ba za su yi ba fa, ba za su na samun wayannan arha ba. Ba su da wani option da ya rage su janyo wannan military bases din. Kaga da kuma wannan abu yana fitowa a daidai gaban da Iran ta fito ita ikirarin cewa military bases din Amurka da kuma kaddarorin Amurka da yake cikin kasashen Europe, Iran sun shiga target ɗinta idan aka fara yakin nan, aka escalating yakin nan. Yayin da NATO ta fito ta yi magana akan cewa ita ko sai ta yi martani, ba za ta bari a Iran ta mata wannan haukan ba. To amma abin da zaka tambayi kanka shine, su NATO suna da karfin soja da za su iya rike rikicin da yake faruwa a tsakanin Ukraine da Rasha ne, ko kuma za su zo su focus akan Iran ne? Ko ɗaya ba za su iya ba. Muna ganin yadda an riga an wargaza Ukraine. Ukraine ta zama shiririta. Ka gane, kullum a cikin neman makami yake domin ya ci gaba da kare kansa, amma ina, ba su da makaman da za su bashi su NATOn kansu. Saboda me yasa? Sun mallaki nukiliya tun a shekarun baya, sai suka zaci wannan barazanar nukiliya din ya ishe ba su tsaro, ya ishe kowace kasa ta ji tsoron su. Ba su da missiles, ba su da cheap missiles, ba su da interceptors da irin na Iran wanda a cikin sauki da arha zai kare ma, zai tare maka wannan. Ba su da shi. Kuma ba su da karfin tattalin arzikin da za su iya bayyana su yaki da Iran kuma su sake yaki da Rasha a yanzu, ba su da shi. So irin wannan halin ka gane cewa Amurka ta yi musu illa da ita ma kanta ya zo yana kalubalanta shine me? After yakin duniya na biyu ta musu alkawarin cewa za ta ba su kariya. Ka gane, so suka shantake akan su za su mara ma Amurka baya da diplomasiya da wasu abubuwan, aka je United Nations su mara mata baya da wasu abubuwa, ta ci karanta babu baka. Yanzu waye rana ta waye gari, ba ku da karfin soji za ku iya wayannan yakin. Amurka ita ma yanzu ta kanta take yi. Ita da kuka dogara za ta ba ku kariya, da ita da allies ɗinta gaba ɗaya, allies ɗin Amurka suna cikin kalubale. Duk wanda a baya dogara da cewa Amurka ita za ta ba shi protection yana cikin ruwa. Har su karan kansu NATO, tunda a baya Amurka ne za ta ba su protection, su kuma za su taimaka mata ta kowane fiska a duniya domin ta ci gaba da kasancewa ita ɗaya ne na ɗaya a duniya. Yanzu ba gashi gari ya waye musu ba? Gari ya waye musu, ba za su iya ba. Rasha tana barazanar escalating, Iran tana barazanar ta sake escalating zuwa kasashen NATO. Kai, a da an isa haka ya faru? Karshen mulki ne kawai ya zo. Ka gane, bayan da ka iya koya kake so ka kare Amurka, sai dai ka yi ta aiki da propaganda. Amma in dai ka zuba fact, hujjoji a ƙasa ne, kai ka san Amurka bayan da aka yi ka ci gaba da kare su. Ka gane, so za mu saka ido mu gani, shin za su yanke hukunci wurin tattara military bases su bar wannan yankin, ko kuma suna da wani plan B kamar yadda suke tattaunawa yiwuwar amfani da nuclear din akan Iran, wanda mun san ba option bane, saboda kamar ka tona ma kanka rami ne, ka haka ka tona rami ka binne kanka ne. Ramin da za su binne kansu ne suka yi wannan abun, shine gaskiyar magana. 2026 ba za su taba wannan kuskuren ba. Ba su da wani option ya rage su tattara su bar wannan yankin. Ba su da wani option ya tattara. Kuma karka yi tunanin barin su wannan yankin za a samu zaman lafiya. Isra'ila nan ba ta yi niyyar yin zaman lafiya ba. In ka duba jiya, ta kai hari a military base in Iran, a military base in Syria. Kuma dalilin da yasa ta kai harin wannan military base in Syria, saboda Turkiya ta zo ta supervising wannan military base din, tana da niyyar ta inganta ma Syria wannan military base din. Ka gane, karfin sojin su ta sama da wasu abubuwa, ta ce za ta taimaka musu da kayan aiki da wasu abubuwa da training domin su inganta su. Kuma Isra'ila suka ce ai taimaka ma Syria da wa'annan abubuwan barazana ne mai Isra'ila. So suka je suka strike. Yanzu muna so mu gani yaƙi tsakanin Turkiya da kuma Isra'ila, shi ma yana kan matsowa dab da zuwa. Amma za mu ga yadda Isra'ila za ta balance abu nan. Shin Za ta ci gaba da abin da take a Middle East, wanda Iran take ganin za ta warga, za ta haƙura da wannan ne ta fara Turkiya, ko kuma za ta haɗa biyu ne, ko kuma kawai neman magana ne. Lokaci duk zai bayyana mana, insha Allah za mu ga yadda abubuwan suke ciki. Suna faruwa ne da dama. Wasu labaran ba mutum baya samun dama ya wallafo, baya samun dama ya wallafo, saboda bare yi kai ta saka videos guda biyar, 10 a TikTok ba, waye dai kalla? In ka saka videos guda huɗu, biyar ma, sai ka ga yana danna sauran. So dole ka je ɗaya, biyu, uku ko wasu abubuwa makamanta haka. Allah ya taimake mu, Allah ya samu dace.
To alhamdulillah jama'a, ƙasar mamaya ta ce za ta kai manya-manyan hare-hare zuwa Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran kenan. Ta ce za ta kai wannan manya-manyan hare-haren ne domin bayanan sirri ta samu, yanda ta samu bayanan sirri cewa Jamhuriyar Musulunci tana niyyar farmakarta. Ƙasar mamaya ta ce za ta ɗauki wannan matakin ne domin kare kanta da kuma tunkarar Jamhuriyar Musulunci gadan-gadan da manya-manyan hare-hare a wajen mi saboda kare kanta, ko da ko ƙasar Amerika ta za ta taya ta ko ba za ta taya ta ba. Wato jama'a, idan kuka dubo ƙasar mamaya, wani abin take yi a cikin 'yan kwanakin nan, an sa mata ido, duniya ta sa mata ido, ba mai hana ta, ba mai tsayar da ita. To ba akan komai ba ne fa, saboda kun san da cewa siyasa ta kusa, kuma wannan siyasar an tabbatar da cewa Benjamin Netanyahu ba zai zarce ba, za a kayar da shi ne. Sannan kuma a yanzu Benjamin Netanyahu ba shi da wata katanga guda ɗaya, ba shi da wata katanga guda ɗaya wacce za ta kare shi a farmake-farmaken da ake so, a farmake-farmake. Wato idan na ce a farmake-farmake, a shari'o'i da suke jiransa, illa iyaka wannan kujerar tasa. To yau idan aka ce wannan kujerar tasa ba ta hannunsa fa, akwai shari'o'i da dama a kansa. Sannan kuma akwai bayanan da ake a cikin gida ma, cikin gidan nasa ma, ana tunanin cewa za a iya kama sa a ɗaure sa, har ma a yi masa hukuncin kisa, saboda yanda ya sa ƙasar yaƙi, kuma ƙasar ta zo ta zama babu nasara a cikin yaƙi. To Benjamin Netanyahu zai riƙe kujerarsa ne domin kare ransa da kuma kare rayuwarsa. Shi yasa a cikin yan kwanakin nan za ku ga ya matsanta kai hare-hare, abokin mutuwa ake nema. Shi idan aka kai masa hare-haren, ko da ba za a yi nasara ba fa, to za a dakatar da maganar zaɓe na cikin gida wanda yake damun ƙasar, za a dakatar da shi saboda mi? An fara hare-hare. Shi yasa za ku ga yana kai muggayen hare-hare Labanan, sannan yana kai muggayen hare-hare Gaza, sannan yana kai muggayen hare-hare Siriya. Duk da Siriya nan fa bakin su ɗaya, ya ta kai ta kawo, da ya ga alamun cewa sojojin Siriyan ba za su biye masa ba, sai kuma ya ƙara kai muggayen hare-hare kan sansanonin sojojin ƙasar Turkiyya da yake Siriya. Yanzu a bayanan sirri da muke samuwa, yana tunanin cewa zai ƙara afkawa, zai ƙara kai manya-manyan hare-hare cikin Siriya, ba a cikin Turkiyya ma, ba ma cikin Siriya ba. To a yanzu kuma gashi ya fitar da sanarwar cewa zai ma kai hare-haren shi har Jamhuriyar Musulunci, wanda mun san da cewa wallahi duk wannan iskancin da yake yi ba zai kai wannan hare-haren ba, domin ka idan ya kai hare-hare, wallahi Jamhuriyar Musulunci jiran kai, ko da ma ya kai hare-haren ko ba su kai ba ma, a wannan hare-haren da yake kaiwa Labanan, wanda yake kaiwa ga Gaza, mu mun tabbatar da cewa ba za a ɗauki tsawon lokaci ba, Jamhuriyar Musulunci sai ta dakatar da shi, sannan sai ta kai mugayen hare-hare, tunda an rasa wanda zai musu magana, kuma ƙasar an rasa dai a duniya wanda zai dakatar da su. Ala kulli halin dai za mu ce Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, a haɗa da su a gama da su gabaki ɗaya. Kun san an ce wai idan mutuwa ta yi kira fa. Wai jama'a, kuna labarin cewa ƙasar America tana niyyar ta buɗe mana fayil ɗin shugaban ƙasar mu, wato shugaba Tinubu? Tana buɗe fayil ɗinsa ne akan me? Akan badakalar sai da ƙwayoyi da kuma jabin kuɗaɗe, wanda a yanzu haka ana nan ana ganin cewa tsakanin gobe da jibi za a fara zama a kotu. Yanzu ga baki ɗaya hankalin Bola Tinubu ya tashi, saboda idan aka kama shi da laifi dumu-dumu, na farko za a ci shi muguwar tara, sannan kuma za a ɗauke shi daga ƙasar America ɗin, daga ƙasar Najeriya, a maida shi na America ya je ya zaman fursun. Wato jama'a, kuna labarin cewa wannan wata hanya ce da Trump ya samu ta wajen tatsar shugaban ƙasar mu Tinubu kuɗi. Saboda mi? Saboda a yanzu ƙasashen Larabawa sun fara wayewa. Irin wannan mahaukatan kuɗin da ake niƙawa Trump ya rasa inda zai yi da su, to yanzu sun fara matsa hannu. Dan ya nema ya nema ma sun ƙi bashi. Duk wata hanya da wata salo da zai yi tatse su kuɗi fa yanzu riga sun gane, saboda sun tabbatar da cewa kuɗin da suke bashi fa baya musu aikin kuɗin su, saboda baya kare su daga hare-haren Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran. Yanzu duk wata hanya da ake da Trump yake tatsar kuɗi a ƙasashen Larabawa sun fara ganewa, sun tabbatar da cewa, ko kuma in ce sun ga cewa da Trump ɗin da su ɗin, kowa idan makaman idan Iran ta tashi, kowa ta kansa yake yi. To wannan ɓangaren fa a yanzu kuma kuɗi yake nema. Na farko babu makamai, na farko duk wani abin da yake ji da shi an riga an gama kore sa baki ɗaya, kuma kuɗaɗen shiga da yake samu ta hanyar tatsan ƙasashen Larabawa babu, sannan kuɗaɗen shiga da yake samu ta hanyar satar mai da ma'adanai ne ƙasashen Larabawa, shi kuma babu hanyar da zai wuce a tafi da shi. An rufe bakin ruwan Hormuz, an rufe Babil Mandab, An rufe Babil Mandab gabaki ɗaya, hanya a toshe take. Na farko, babu kuɗin da yake kwata a hannun ƙasashen Larabawa da suke niƙa masa. Na biyu, harkar kasuwancin da yake na mai da na fetur da na su gas da harkar daham da ma'adanan ƙasa da yake kwasowa a ƙasashen Larabawa, ita kuma Iran ta riga ta rufe ɓangaren Siriya. Idan ka zo ɓangaren Qatar, Dubai, wato Qatar, Dubai, Saudiya da Qatar, nan ma kuma dakarun musulunci na Yemen shi ma sun riga sun rafe. Yanzu Trump neman kuɗi yake yi a taƙaice, kuma babu hanyar samun kuɗin, kuma kuɗin ana buƙatar su. Shine fa sai ya taɓo mana shugaba Tinubu. Kuma wallahi shugaba Tinubu akan wannan abin, akan abin da zai zo ya masa cikas tsayawa takar, dan yanzu ana shiga shari'an nan fa, to dole sai dai a dakatar da shari'a, a dakatar da fitowa kamfen ɗin Tinubu, saboda yana shari'a a Majalisar Ɗinkin Duniya, ana masa shari'a. Dole sai inda shari'a ta kai sannan Tinubu za a bashi damar ya zo ci gaba da neman shugaban ƙasa. To yanzu Tinubu duk abin da ya mallaka da abin da yake da shi da kuɗaɗen mu, kuɗaɗen Najeriya gabaki ɗaya, zai ɗauke su ne je talabka a ƙasar America. Ai talabta a ƙasar America. Ita kuma ba shari'a za ta yi ba, amma ta samu hanyar da za ta dinga cewa kuɗi ne. Duk sanda ta buƙaci kuɗi ya bata, sai a ja baki a yi shiru. Idan kuma aka ga alamun ba inda kuɗi zai zo, sannan kuma sai ga an fito da maganar. Ana fito da maganar, idan aka dankara mai kuɗi, Tinubu, kun san Tinubu game da kuɗi fa, in dai game da abin da zai kare lafiyar shi ne ko kuma ya kare lafiyar mulkin sa ne, game da abin da zai masa cikas akan shi, akan wallahi zai iya sace dukiyar Najeriya ga baki ɗaya ba ƙasar Amerika. Saboda haka mu yanzu muna cikin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ƙasashen Larabawa sun fara ganewa, sannan hanyoyin da ake sata babu hanya, sannan kuma yanzu an juyo mana Afirka. Yanzu kuma Afirka ma a Najeriya, duk wasu kuɗaɗenmu da Tinubu ya tara, da aka sata, da aka yi komai, Tinubu ga baki ɗaya zai kwashe su ne ya je miƙa shugaban ƙasar Amerika.
Assalamu alaikum. Wato kira ga gwamnan Niger State, Excellency Bago, da kuma ministan tsaro General Christopher Musa, da kuma mai bawa shugaban ƙasa shawara a harkar tsaro Nuhu Ribadu, dukkan su 'yan arewa ne. Wannan kira ne gare su da a kai ɗauki yankin Borgu da Kainji. Wannan yankin yana cikin tashin hankali maganan da ake ciki yanzu, wanda yake an shafa kwanaki ana wannan tashin hankalin, ana kashe-kashe, ana sace-sace, ana tarwatsa mutane, ana firgita mutane, ana ɗaukan mutane. Mutane na guduwa suna ficewa, wasu suna ficewa suna barin ƙasar, wasu kuma suna komawa wato makwabtan jihohi, wanda ke wannan jihohin ma makwabtan su ba suna fama da wannan bala'i na rashin tsaro, irin su Kwara State, irin su Kebbi State. Ko jiya nan na yi bidiyo akan wannan wurare. To wannan kira ne ga waɗannan mahukunta da har shi shugaban ƙasa ɗin ya sani akwai linkage tsakanin wato North West da South West. Shi yasa wani abu yake spreading zuwa kudancin Najeriya, wanda yake idan aka bar wannan abun ya ci gaba da spreading, Najeriya za ta yi falling. Najeriya ta doshi zama wuri mafi haɗari a duk duniya idan ba da wani mataki ba. Sannan wannan yanki na Borgu da Kainji ya ɗauko zama wuri mafi haɗari a Najeriya, mafi haɗari a Najeriya. Na san ministan tsaro, mai ba shugaban ƙasa shawara haka zo, kun san da wannan abu da yake faruwa a wajen Borgu, Kainji, Loma da wannan yanki ɗin, wato matattaran 'yan ta'adda ne. Wuri ne mai sarƙaƙiya, wuri ne mai dazuzzuka wanda suke cin karensu babu babbaka. Ya kamata a sani akwai wanda ya kira ni yanzu yanzu haka, a guje yake a mota ya fice ya bar yankin Borgu da Kainji, wannan yankin Loma, inda ya tafi jana'izan kawunsa. A makabartan ya ga ana ta kawo gawawwaki wanda aka kashe. Haka aka ce su fice su bar wannan yanki. Wato yankin ne ya shiga wani yanayi na tashin hankali, ana kashe-kashe, ana sace-sace, ana tarwatsa mutane, ana firgita mutane. Wanda yake yana cikin mota ya kira ni, yake ce da Allah mu ba da mu ma gudunmawarmu wajen yaɗawa ko za a kawo wa wannan yanki ɗauki. An tarwatsa jami'an tsaron wurin, jami'an tsaron ba su isa ba. Ya kamata gwamnati su sani, gwamna, wannan yankin ka ne, wannan babban guri ne, ya kamata a tashi tsaye a kai ɗauki wannan yanki. Kashe-kashen babu kyau, wuri ne wanda ya haɗa group group na 'yan ta'adda daban-daban. Kaga a wannan wuri akwai 'yan jihas, wato Boko Haram, bisa shugabancin Abubakar Sadiku, mafi mutum ne mai haɗarin gaske, headquartersa a wurin nan yake, a wannan yankin Borgu, Kainji, Wawa, Shiroro. Wannan yankin ya kamata a sani Wannan mutumin yana da haɗarin gaske. Abubakar Sadiku shine shugaban Boko Haram na wannan yanki. Sannan akwai Mamudawa, wato 'yan Ansaru, bisa jagorancin Mamuda, duk da yana hannu amma yaransa suna ci gaba da faɗaɗa. Su ne suka asasa a tafiya Ansaru na ta'addanci, suka zo suka buɗe, ya kafa Mamudawa daga sunansa Mamuda Abubakar Mahmud. Shi yana hannu amma yaransa suna operation, su ma wannan cibiyar su ce a gurin nan. Sannan kuma akwai Lakurawa bisa jagorancin Amir Habib Tajja, wanda suke operation a wurin, a wannan yanki wuje ɗaya. Sannan akwai bandit bisa jagorancin Dogon Gide, mutum mafi haɗari a bandit, mutum mafi haɗari a bandit. Duk wannan yankunansu ne, suna operation a wannan wuri, suna da headquarters a wannan wuri. Wani lokaci su yi clashing, wani lokaci su haɗu su tafi su yi operation tare, wani lokaci su dawo su yi clashing akan wato iko na yanki. Abin da ya taɓa haɗa Dogo Gide kenan da Abubakar Sadiku. Dogo Gide bandit, Abubakar Sadiku terrorist, ɗan ta'adda, wai control ɗin JAS, wato Boko Haram na wannan yanki, inda akwai lokacin da suka haɗe suka zo kuma suka riga clash saboda kafa ƙarfin iko. Yanzu ga Lakurawa sun ballo, su ma sun zo sun kafa sansanoninsu a wurin. Ga Mamudawa sun zo sun kafa sansanoninsu a gurin. Ga Ansaru sun kafa sansanoninsu a gurin. Ga 'yan JAS sun kafa sansanoninsu a wurin. Sannan kwanan nan ga 'yan JNIM wanda suka taho, wanda yake ana shugabancin wannan ƙungiya na JNIM daga can Mali bisa jagorancin Iyad Ag Ghali. Amir Iyad Ag Ghali shine shugaban JNIM na duniya gaba ɗaya, wanda headquarters take Mali. Sun samu foothold ɗinsu a nan wannan yanki na Borgu, Kainji, Wawa, Luma. Wannan yanki ya zama wuri mafi haɗari a Najeriya. Ka duba wannan cincirindon wato ƙungiyoyi na 'yan ta'adda suna wannan wuri, suna operation, sannan suna da rassoshi a wurare daban-daban. Wannan abu yanzu haka maganar da ake yi, shi wannan wani mai bibiya ta ce wanda ya tafi su je su yi jana'izan kawunsa, wanda da ƙyar yanzu a haka maganar da muke ciki ya turo min message daban-daban a taimaka, a yi kira ga gwamna a kai ɗauki wannan yanki, a yi kira ga ministan tsaro a kai wannan yanki, a kai ɗauki wannan yanki, a kira ga mai bawa shawara a harkar tsaro. Ina su General IBB? Wannan jihar taku tana nema ta tuntsire. Abdulsalam Abubakar General, wannan jiha tana nema ta tuntsire. Ku yi amfani da damanku da connection ɗinku da ƙarfin ikonku a kawo ɗauki wannan yanki. Wannan wuri ya doshi zama wuri mafi haɗari a Najeriya. Nigeria is becoming the most dangerous country in the world. So unfortunate what is happening in this country. You see a lot of things that are happening. Wallahi tallahi, idan ba tashi tsaye ba akan wannan abubuwa da suke faruwa, za a zo level ɗin da mutane za su fara gudun hijira, suna barin ƙasarsu. With the way things are going, abubuwa suna ta cropping, ƙungiyoyin ta'addanci suna da ƙarfi da waye ba a ɗaukan mataki a daƙile. To wannan abu, kwanan nan mun ga irin abubuwa da suke, wato kalamai na mutane na hayaniya na siyasa, ba a damu da irin abubuwa da suke faruwa a ƙasar nan ba. Kwanan nan mun ga inda wani ya fito da wuƙa yake tunkarin zai kashe wani malami, har yanzu ba a ɗau mataki a kai ba. Me yake faruwa a ƙasar nan kenan? Sannan kuma ya kamata ita ma gwamnati ta fito kai tsaye, ta tashi tsaye, ta daƙile hate speeches, ta daƙile kalaman ɓatanci. Sannan duk wani mai wa'azi da zai wa'azi, a tantance wa'azinsa, a tantance, sannan a bashi titin ya je, saboda kayye kalaman da zai tantsara. So yanzu ga wannan an yi wani kalamai, wani ɗan ta'adda ya fito da wuƙa yana cewa zai je ya kashe wani malami, har yanzu ba a kama wannan ɗan ta'addan ba. Wanda yake wannan yana ba da dama ga dukkan duk wani mutum yana so. Ku je ku ga inda ake mulki, ake mulki, baka isa ba ka fito kai challenging ko ka fito kai barazana, tunda za a tafi da kai. Wannan haka ake yake faruwa, ya zo ya faɗaɗa kamar irin wannan wanda ya fito da makamai ya ce ya faɗi su zai je ya kashe wani. Ya kamata a tashi tsaye, zai iya faruwa akan kowa. Ya kamata a tashi a sanitizing system na wannan ƙasa. Ƙasar nan ta doshi zama wuri mafi haɗari fa a duniya.
Najeriya ta doshi zama wuri mafi haɗari fa a duniya, duk da manyan da muke da su ba mai magana ba, an zauna kara zube ne. Gwamnati mai ci mai ta zauna kara zube, babu ba a ɗaukar mataki akan abubuwan da suke faruwa a ƙasar nan. Wannan yaro ne suka yake kira na saboda muna magana muna yaɗawa, yake kira yana wanda ke yasa dole in fito in wannan magana din. A kai ɗauki yankin Borgu Kainji, wurin babu kyau.
Alhamdulillah, alhamdulillah jama'a, halin da ake ciki kenan a game da dambarwar da ake ci gaba da yin tsakanin a ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran da ƙasar Amurka da ƙasar mamaya, da kuma an ji abubuwan da ke faruwa a cikin gida Najeriya, musamman jihar Neja, wanda Dr. Bawa Kadiri ya aika sako zuwa ga gwamnatin jihar Neja. Sannan jama'a, kun ji yacca ƙasar Amurka take ƙoƙarin bankaɗo wani asiri game da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Jama'a, me za ku iya cewa akan wannan bankaɗo wani ana asiri na maganar sai da miyagun ƙwayoyi da Amurka ta ce za ta bankaɗo na shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu? Shin me za ku iya cewa? Shin wannan bayanai da Amurka ta yi zai gaskiya ne ko a'a, ko kuma kuna gani ba gaskiya ba ne ba saboda siyasa ta zo, ko shi Bola Ahmed Tinubu Amurka ta ga shi ya fi karkata ɓangaren Faransa, yana tare da Faransa ne ba Amerika ba tsamo-tsamo, shi sa take so ta yi masa haka? Meye ra'ayinku? Sai mun ji ku a comment section. Assalamu alaikum.